Da abincin nan da muka samu. Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah ya taimaka.
Muna da yara shidda.
To ya kuka ji da wanga karamci da?
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah Ubangiji ya ƙara.
Iyayen wasu daga cikin marayu 40,000 da aka zakulo domin amfana da tallafin azumi da na sallah na gwamnatin jihar Zamfara a bana kenan, yayin da mataimakin gwamnan jihar, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, ya ƙaddamar da soma rabon tallafin a madadin Gwamna Bello Muhammad a hedikwatar hukumar zakka da wakafi ta jihar da ke nan Gusau. Sanata Hassan Nasiha ya ce tallafin, wanda ya ƙunshi kayan abinci, sutura da tsabar kuɗi, na da manufar ragewa marayun raɗaɗin halin da suke ciki da kuma ba su sukunin gudanar da bukin sallah da ke tafe cikin farin ciki.
Kowace masarauta an shirya mata kaya wanda ya ƙunshi shinkawa 6,991, masara 6,991, gero 6,991, suga 2,802. An shirya atamfa 26,666, shadda 13,304. An ba da kuɗi miliyan 40 a matsayin kuɗin ɗinki.
Shugaban zartar hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara, Sheikh Abubakar Muhammad Sodangi Gusau, ya yi bayanin cewar an zakulo maraya 1,800 daga kowace daga cikin masarautu 17 da ke faɗin jihar nan don su amfana da wannan tallafi, in banda masarautar Gusau da za ta amfana da kason marayu 3,600, ƙari ga tarin wasu marayun da za su amfana da tallafin kai tsaye daga helikwatar hukumar.
To tunda komai yadda za mu iya, mu ko wallahi za mu iya kai mu, babu wanda zai zalunci mu ƙyale shi. Wayannan membobi nawa da ma'aikata na suna da haɗin kai da ni, muna da manufa guda ta cewa duk wani abin da kun ka bayar, turmi atamfa guda, shadda guda, ₦1,000 guda, tiya guda, sai ta kai ga wanda an karbuta insha Allah.
Masu martaba sarakuna 17 da suka karɓi kason masarautunsu sun godiya gwamnatin jiha tare da ba da tabbacin isar da wannan sako kamar yadda aka tsara.
Kuma da aka ba wannan abin, Allah shi ba ku iko ta kuma ku taimaka ku ba wasu marayu.
Kowane maraya dai an shata zai karɓi tiyoyin kayan abinci da suka hada da shinkafa, masara, gero da sukari, yayin da maza daga cikin marayun aka ba su yadi 5 na shadda da kuɗin ɗinki ₦1,000-1,000, su kuwa mata suka karɓi turmin atamfa da ₦1,000 na ɗinki kowannen su. Jamilu Ibrahim Gusau.